Kallo da sauraron tashar Muhasa, barkanmu da warhaka. Sannun ku da jimurin kasancewa da tashoshin namu na Muhasa TV da rediyo. A ranakun 5 da 6 ga watan Disambar shekarar 2025 aka gudanar da gagarumin biki domin taya mai martaba Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani na biyu murnar cika shekaru 45 a karagar mulkin masarautar Gumel. 'Ya'yan ƙasar Lautai daga ciki da wajen Najeriya sun yi tururuwa inda aka caɓa ado, masu sarautu a cikinsu aka yi hawa, waɗanda suke talakawan gari suka yi ado na kece raini, suka fito domin taya mai martaba cika shekara 45 a karagar mulki. An yi baƙi daga ciki da wajen Najeriya, sarakunan gargajiya, jami'an tsaro, 'yan siyasa daga ciki da wajen jihar Jigawa sun halarci wannan biki. Jihar Jigawa na da iyaka da jihar Yobe da jihar Bauchi da jihar Kano. Wannan ta sa sarakuna daga jihar Bauchi da jihar Yobe da jihar Kano har ma da jihar Kaduna, ƙasar Zazzau, suka yi tururuwa domin shigowa ƙasar Lautai domin taya mai martaba murnar cika shekaru 45 a karagar mulki. Masu kallo, kamar yadda kuke iya gani, fili ya ɗinke. An shirya taro na kece raini. Makaɗa da maroƙan baka, mawaƙan gargajiya na fada na asali da aka sani sun yi cikar ɗango, inda suka zo kowa da irin abin da yake yi na taya mai martaba murna. Masu kallo, kamar yadda kuke gani, mai martaba Nuhu Bamalli, wato mai martaba Sarkin Zazzau kenan, ya iso wannan fili domin taya mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani na biyu CON murnar cika shekaru 42 a shekaru 45 a karagar mulki. Masu kallo, kamar yadda kuke gani, ga nan mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu a bayan mai martaba Sarkin Kano. Tuni dama mun bayyana muku cewa mai martaba Sarkin Zazzau ya zo ya wuce, ya samu wuri ya zauna. Ga algaita nan na tashi, ana busa kakaki, dogarai suna kan izza, suna kan aikinsu na tabbatar da cewa sarki ya samu wurin da ya dace ya zauna. Kamar yadda kuke iya hangowa, masu kallo, ga nan mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani na biyu CON, wanda aka taru a wannan fili domin shi, ya taho a cikin mota ta alfarma. Ga dogarai nan da fadawa da manyan hakimai da jami'an tsaro, ana tafiya cikin izza da ƙasaita da tabbatar da tsaro ga mai martaba da a wannan rana yake cika shekara 45 a karagar mulki. Masu kallo, abin gwanin sha'awa, ga matasa nan an yi shiga irin na dakaru na gargajiya. Masu kallo, kamar yadda kuke gani, ga lema wurin guda huɗu wanda ke nuna cewa duka waɗannan sarakuna ne na yanka, amma daga mai martaba Sarkin Rano, mai martaba Sarkin Hadeja, mai martaba Sarkin Kano, mai martaba Sarkin Zazzau, dukansu suna cikin waɗannan lemomi na alfarma. Ga fadawa nan an yi cirko-cirko, an yi tsayewa irin ta izza da kuma shirin ko ta kwana domin tabbatar da cewa babu abin da ya samu ɗaya daga cikin sarakunan nan da suka zo domin taya mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani na biyu CON, Sarkin Gumel, murnar cika shekaru 45 a karagar mulki. Ga hakiman mai martaba Sarkin Gumel suna ta tahowa su ma ɗaya bayan ɗaya. Masu kallo da sauraro, ga kakaki, ga algaita, ga tuta tun ta Shehu Usman. Tahowar mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani na biyu CON. Mulki. Ga hakiman mai martaba Sarkin Gumel suna ta tahowa su ma ɗaya bayan ɗaya. Masu kallo da sauraro, ga kakaki, ga algaita. Tahowar mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani na biyu CON. Idan kun lura, tawagar mai martaba Sarkin Gumel ta sha bamban da sauran na sarakunan da muka ambata a baya, tunda ƙasarsa aka zo kuma shi aka zo a taya murna. Don haka yau shi ake wa biki. Ga fadawa nan sun yi kwalliya irin tasu, kowa yana ɗaga hannu ana kiran lafiya, jama'a suna ɗaga hannu ana ci gaba da kiran lafiya da mai martaba sarki, ana jinjina. Wannan jinjina tana ƙara nuna biyayya da mubaya'a da kuma taya mai martaba sarki murnar cika shekaru 45 a karagar mulki. Idan kun lura, masu kallo, ga mai martaba shi ma a cikin mota ya ɗaga hannu yana jinjina, ma'ana yana karɓa gaisuwar da ake masa ta ban girma da mubaya'a a wannan rana.
Yake cika shekara 45 a karagar mulki daga Sallautai da ke jihar Jigawa, arewa maso yammacin Najeriya. Masu kallo da sauraro, kuna bibiyar mu sau da ƙafa, taro fa ya yi taro, taro ya yi taro. Baƙi daga cikin wajen Najeriya suna ci gaba da ƙarasowa wannan fili. Masu kallo da sauraro, kuna ganin yadda matasa suke ci gaba da cashewa domin taya mai martaba sarki murnar cika shekaru 45 a karagar mulki. Masu kallo da sauraro, ga tawaga nan ta gidan gwamnatin jihar Jigawa. Kamar yadda kuke gani, masu kallo da sauraro, tawagar gwamnatin jihar Jigawa kenan, wato gidan gwamnatin jihar Jigawa, inda ake sa ran Alhaji Aminu zai wakilci mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Ɗanmodi. A taron da aka yi a jiya, mai girma gwamna na jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Ɗanmodi, ya kasance a wannan gari na Gumel, inda da kanshi ya karɓi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a wannan fili. Masu kallo da sauraronmu da waɗanda ke bibiyar mu kai tsaye, za ku iya ganin manya-manyan 'yan siyasa na jihar Jigawa, musamman tsohon gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Dr. Sule Lamido, inda shi ma yana wannan wuri tun ɗazu domin taya mai martaba Sarkin Gumel, Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani na biyu CON, murnar cika shekaru 45 a karagar mulki.
Musamman da nuna godiya ga Allah da yin addu'o'i da murna da mai martaba Sarkin Gumel. Allah. Da sauran ƙasashen Larabawa. Ko da bukukuwa irin na sallar gani, da kuma sallar Gumel aikin jeji. Da kuma ka sallar fata lafiya. Sallar Gumel. Alhaji Abubakar Ahmed Muhammad Sani. Alhaji Nasir Muhammad Sani. Da kuma wucewa cikin gari. Da kuma yin gaisuwa. Da martaba sarki. Lafiya. Bayan hawa da madali.
Girma Alhaji. Da girma ajiyan Gumel. Alhaji Alhassan M. Habu. Da girma ajiyan Gumel. Da majalisar wakilai na wannan yanki, Alhaji Nazifi Sani Fulawa. Wakilai ta tarayyar Najeriya. Da girma ajiya. Alhaji Alhassan M. Habu. Da girma ajiyan Gumel. Kuma yana Sokoto. Aka tarihi da al'adu ta jihar Jigawa. Kuma a gefe suna nishaɗantar da girma ajiya ya gaisuwa. Ana can dai har da al'adu na jihar Jigawa. Ko da a kwana-kwanan nan, a sassan bikin nan da muka yi na Jigawa Artisan, kuma jihar Jigawa shekaru 34 sun cashe a wajen wannan biki a ɗakin taro na alfarma da ke gidan gwamnati a Dutse, wato State Banquet Hall, Government House, Dutse. Wanda mai girma ɗan masanin Tawaga mai girma Fulanin Gumel. Fulanin Fulani House.
An shigo lafiya. Kábíyèsí, kábíyèsí. Alhaji Ibrahim.
Masu martaba iyayen ƙasa daga jihar Yobe, Maiduguri da jihar Bauchi sannan tofa albarkacin bakinsu na taya mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani CON murnar cika shekaru 45 a karagar mulki.
Alhamdulillah, mai martaba Sarkin Gumel dan uwa ne, yana auren kanwata, saboda haka ina zoliya, ana cewa shi kani a gare ni, amma ba na shekaru ba, na auratayya. Kuma alhamdulillah, masa farin ciki sosai, ina masa murna. Ubangiji Allah ya ƙara bashi tsawon rai masu albarka. Yau na shekara 45 a karagar mulki na gadon Laute, saboda haka ina masa fatan alheri, kuma na yi farin ciki, kuma ina fata Ubangiji Allah ya ƙara bashi tsawon rai masu albarka, mu zo mu halarci shekara 50 a karagar mulki da kuma fiye da haka.
Ba abin da za mu ce saboda dangantaka da tsakanin masarautar da na Nguru a jihar Yobe, abin da ya kawo mu zumunci ne da kuma 'yan'uwantaka da muke tsakani. Allah ne ya ba shi tsawon rai da lafiya, mu kuma Allah ya nuna mana namu irin shekarun da Allah ya ba shi a kan karaga da kuma gwamnatin mu na jiha da na Yobe da na Jigawa.
Taro ya yi taro. Masu kallo, ga wakilin matasa nan na ƙasar Lautai yana jawabi a wannan rana domin taya mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani murnar cika shekaru 45 a karagar mulkin ƙasar Lautai.
Masu PhD sama da mutum 100, duk an samu wannan a cikin waɗannan shekaru 45 masu albarka na mai martaba sarki. Sannan gari ya ci gaba, ya bunƙasa, makarantu sun ƙaru, kasuwanci ya haɓaka, girman ƙasa ya ƙaru. Muna fatan Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah Ubangiji kuma ya ci gaba da renon abubuwan da ya assasa na alkhairi su ci gaba da girma, kamar wannan kwaleji tamu mai albarka ta Gumel, wanda ta daɗe a lokacin sa aka same ta a matsayin kwalejin ilimi, bayan da ta kasance ATC, a lokacinsa ta girma. To muna fatan Allah ya sa a cikin lokacin rayuwarsa ta zama jami'a, a samu ɗaga likafar manyan asibitocinmu da suke da su.
Mai martaba Alhaji Dr. Ahmad Muhammad Sani na biyu CON ya zama Sarkin Gumel shekara da 1880 daidai, da idan an lissafa yanzu yana da kimanin shekaru 45 kenan a karagar mulki. Masu kallo, ga mai martaba Sarkin Hadeja, shugaban majalisar sarakunan jihar Jigawa, shi ma an ba shi abin magana domin ya jawabi a madadin sarakunan jihar Jigawa da fatan alkhairi ga mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani CON.
Da Allah ya ba su ikon
Dokuna.
zuwa wannan taro na addu'a da fatan alkhairi ga mai martaba Sarkin Gumel. Muna ƙara godiya da sauran sarakuna. Allah ya saka kowa da mafificin alkhairinsa. Yadda al'umma suka zo daga nesa, muna ƙara yi muku addu'a. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode da wannan zumunci da aka nuna mana, musamman mutanen jihar Jigawa da masarautar Gumel.
For our
To attend this and share this moment of joy with our elder brother and father, His Highness the Emir of Gumel. 45 years in a lifetime is no short time, and 45 years of service to people is a great blessing from Allah subhanahu wa ta'ala. We pray to Allah to give him many more years in good health and peaceful reign and successful reign and prosperity for people of Gumel.
Baiwa mai martaba Sarkin Gumel, Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani CON. Mai martaba Sarkin Zazzau kenan yake taya mai martaba Sarkin Gumel murnar cika shekaru 45 a karagar mulki. Mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Nuhu Bamalli, ya bayyana cewa a lokacin da aka naɗa mai martaba Sarkin Gumel, Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani CON, matsayin Sarkin Gumel, a lokacin yana da kimanin shekaru 15 a duniya. Kenan yau wata rana ce mai tarihi a wurinsa. Ya yi jinjina da fata alkhairi ga mai martaba sarki da fatan Allah ya sa a gama lafiya. Daga cikin waɗanda suka samu tattaunawa da 'yan jarida akwai tsohon gwamnan jihar Jigawa ta Sule Lamido, inda shi ma ya yi godiya da sa albarka, ya kuma faɗi dangantakar da ke tsakaninsa da mai martaba Sarkin Gumel, Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani CON.
Mun alfahari cewa yau ya shiga 45 na mulki. Na san Sarkin Gumel tun lokacin muna PRP, sannan da GNPP. Bayan mun kan mulkin gwamnati, an ba shi kwamishina a mulkin Rimi. Lokacin muke a matsayin kamar yana wana, amma a matsayin kuma aboki sosai. Saboda haka yana Sarkin Gumel a lokacin nan, mun yi zumunci mai ƙarfin gaske. Kuma akwai abin da ya wanda ban taɓa manta ba rayuwata, wanda yake matsayin karamci, matsayin girmamawa, matsayin wato da'a ta sanin me ainihin wato dangantaka. A lokacin nan zai je Bauchi ta'aziyya, Sarkin Bauchi ya rasu, zai je Bauchi ta'aziyya. Ya wuce can Bamaina. To zai wuce Bamaina, lokacin nan gidan yana bakin hanya, sai ya ga mutane aka tsaya nan ne, sai aka tsaye gidan Sule Lamido ne, sai jiyo da dogaran da jeniyar da fada da duk wani abin hayanin nan gaba ki ɗaya suka jiyo gaba ki ɗaya, da kakakin da algaita duka suka jiyo. Ya zo wani magaisa, na ce masa, ta ce ga babana nan, shine dagacin garin mu a lokacin nan. To abin da zan ce wato ya taɓa zuciyata, wato na karamci da ya min, shine ya duka ƙasa ya sarkin yanka. Ya gani ko a lokacin nan sarki bai daraja ta ɗaya, amma ya duka ƙasa ya gaida dagaci. To wannan abun ya zama abin da yake wato abu na wani ba zan manta ba. Sai na ce, a haba ranka, ya ce, a haba Sule. Ya ce ai a wajen nan shine wannan ubana ne, ai ba magana sarauta a gabana yanzu, ni ɗansa ne. Saboda haka abin da ɗa zai ubansa shine shi masa. Saboda haka wannan karamci da ya min, wato gaskiya magana shine a ce dagaci da sarkin yanka ya duka sai dagaci, abin da yake da wuya a saba ka. Saboda haka sarki ne mai ainihin mai da'a, ɗan girma da gidan girma, mai mutunci, wanda ya san me girman girma. Alhamdulillahi, kuma lokacin da ina gwamna a jihar Jigawa ne da shi mun yi zama na zaman lafiya, kuma wajen ya bada gudunmawa wajen.
Ƙannen mai martaba Sarkin Gumel na 16 sun bayyana mana irin farin cikin da suka tsinci kansu a ciki.
Tsakanina, tsakaninmu da sarki, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi akan abin da yake yi mana. Kuma Ubangiji Allah ya masa nisan kwana mai amfani. Wannan taro da aka yi masa, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidajensa lafiya. Tsakaninmu da sarki babu wani abu sai godiya, sai addu'a, sai sa albarka. Sarki ubanmu ne, ya mana komai, babu abin da bai yi mana ba. Allah Ubangiji ya biya shi.
Wannan rana ce yau ta farin ciki a gare mu. Muna wa sarki murna, mun zo kuma duk kowa ya zo ya taya mu murna. Addu'ar da muke da fatan da muke, yanda kowa ya zo lafiya aka yi sabga lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Muna taya shi farin ciki. Abin da kuma ya mana, Allah ya saka masa da gidan aljanna. Muna farin ciki kuma ya kyautata mana sosai, ba mu yi kukan mahaifi ba. Yan uwa, alhamdulillahi, kowa yana bakin ƙoƙarinsa, Allah ya saka musu da alheri. Taron nan kuma Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya, kowa ya koma gida lafiya. Allah ya sa albarka, Allah ya amfana iyali, Allah ya sa zuri'a ta yi kyau gabanta da bayanta. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ƙara mai lafiya, nisan kwana mai amfani mai albarka. Ya mana riƙo na tsakani da Allah, ya riƙe talakawansa tsakani da Allah.
Kowa iya murna da shi, iya nuna farin cikinsa saboda riƙon da ya musu. Ba wani cuta, ba cutarwa tsakaninsa da talaka. Ba talakan da zai kuka da shi ya ce ya zalunce shi ko ya masa wani abu mara daɗi. Shi da talakawansa a cikin farin ciki shi da su suke. To mu ma ba abin da za mu ce tsakaninmu da shi, ɗan uwa ya yi zumunci. Allah ya ba shi ladan zumunci, Allah ya saka mai da alheri. Abin da ya haifa Ubangiji ya raya, sa musu albarka. Allah Ubangiji sa yanda ya zumunci, Allah ya sa su ma su yi.
Ita ma ɗaya daga cikin 'ya'yan sarkin da muka samu tattaunawa da ita a madadin 'yan uwanta, ta bayyana mana yadda suka ji a wannan rana.
Ya ce ga mai martaba sarki, kuma muna farin ciki da wannan abu. Muna godewa Allah da ya bashi tsawon rai har ya kai wannan adadin shekaru akan karagar mulki, wato shekara 45. Sannan muna kowa bangajiya, muna taya ɗaukacin al'ummar Gumel murna, domin kowa ya zo mu ya taya murna. Saboda haka muna addu'ar Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya saka kowa da alkhairi. Mun gode sosai, mun gode.
Sakataren mai martaba Sarkin Gumel ya bayyana mana irin farin cikin da suka tsinci kansu a ciki a ranakun bikin da aka gudanar na taya sarki murnar cika shekaru 45 a karagar mulki.
Mai martaba sarki ya samu wannan baiwa ta samunsa tsatson gidan sarauta. Na biyu kuma ya yi ilimi mai zurfi, ya yi ilimi a dukkan matakai, wanda har ya kai ga ya tafi ƙasar Amerika, ya yi ilimi a can, ya samu digiri na ɗaya da digiri na biyu akan harkokin gudanar da mulki da harkoki na siyasa da kuma harkoki na zamantakewa. To saboda haka wannan abu ya ba shi dama ta sanin gogayya da kuma hulɗa da mutane iri-iri. Bayan ya gama karatu, ya yi ayyuka na gwamnati kala-kala, har ya kai matsayin kwamishina na yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na tsohuwar jihar Kano a lokacin Gwamna Abubakar Rimi. Yana kan wannan matsayi ne a shekara ta 1980 mahaifinsa ya rasu, Allah ya ƙaddara aka zaɓe shi a matsayin sabon sarki na Gumel, wanda shi ne yanzu yake cika shekara 45. To wannan gogewa da gogayya da ya yi ta ayyuka ya ba shi dama ya gudanar da mulki mai kyau, mai hikima, mai adalci. Ina ga wannan shine babban sirri. Kasancewarsa ya yi ilimi mataki na ƙasa har zuwa matsayi mai girma, ya yi digiri na ɗaya, ya yi digiri na biyu har a ƙasar Amurka, kuma ya yi karatu na ilimin sanin ɗan adam da ilimi na sanin mulki da kuma ilimi na harkokin siyasa. To wannan ya ba shi dama ya san siyasa, don ya taɓa zama ma takara ta ɗan majalisar tarayya a nan Gumel. Bai ci ba, yana kan wannan matsayi ne sai Gwamna Rimi ya ba shi matsayin kwamishina a jihar Kano. To kaga ya san 'yan siyasa, ya san matsayinsu kuma ya san illolinsu. Ba zan ce illa ta rashin jituwa ba, amma illa ta rashin samun haɗin kai. Kai ra'ayinka abin da yake daban, su ra'ayinsu abin da yake daban. Shi basarake ko shugaba na sarauta ta gargajiya da ake magana ba shi da warewa, kowa nasa ne. Amma na ce an ce yau kana sarkin Gumel, dukkan talaka da ya kwana a ƙasar Gumel naka ne, baka da zaɓi. Saboda haka bai taɓa nuna bambanci ga wani ɓangare ko ya nuna fifiko, sai dai ya nuna fifiko akan kyautatawa, domin duk wanda ya kyautata ya kamata a nuna ya kyautata. Kuma 'yan siyasa nan akan ba su shawarwari cikin hikima, domin magana ce ta ilimi, ba za ka faɗi abin da zai tunzura mutum ba, amma za ka faɗi abin da zai nazari a ka kuma ya zaɓi abin da ya dace. To waɗannan, amma kuma an haɗa da haƙuri, domin duk abin da za ka yi a harkar rayuwa, dama haƙuri shine a gaba. To waɗannan su ne sirri: sanin abin, kiyayewa abin, haƙuri, babban abu na ƙarshe kuma addu'a. Ana ta addu'a, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya haɗa mu da kowa lafiya, raba mu da kowa lafiya. To alhamdulillah, mai martaba sarki ya a jawabinsa ya yi godiya ga al'ummar masarautar Gumel, kasancewar tun da ya zama sarki bai taɓa samun wani abu daga ɓangaren talaka da ya tada masa hankali, kuma bai taɓa ba da umarni a bijira wannan umarnin ba a ƙasar Gumel. To wannan kuma yana da wannan open door policy na ya bar ƙofarsa a buɗe. Kowa ya zo, mai martaba sarki zai saurare shi, ya bincika al'amarin kuma ya taimaka wa mutum akan abin da aka, in an zalunci mutum, ya bi masa hakkinsa. To wannan haɗin kai da mutanen Gumel suka baiwa mai martaba sarki Shine abin da ya taimaka masa wajen gudanar da mulki mai adalci kamar da mutane suke gani kuma suke faɗa. Sannan muna godiya ga mutanen Gumel saboda karrama baƙi. Da wahala baƙo ya shigo Gumel ya samu rashin jin daɗi, sai dai wasu baƙin ne suke shigo mana ɓata gari, sai kaga idan sun yi wani abun za a ce a Gumel aka yi. Amma wallahi mutumin Gumel yawanci ba za a taru a zama ɗaya ba, amma mafi yawa duk inda ka haɗu da mutumin Gumel za ka same shi mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne mai son a yi abu a rabu lafiya. To wannan kuma duk tarbiyya ce ta shugabanci. Abin da kaga shugabanni suna yi, kai ma abin da za ka yi kenan. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi wannan haɗin kai da suke ba mai martaba sarki kuma maƙota. Ina ganin kun ga irin sarakunan da suke shigowa gidan nan. Kamar yadda na ba ku ma misali, yanzu ga ɗan uwanmu nan daga Gwandu, sama tafiyar kilomita sama da 1000 ya iyo ya zo Gumel don zumuncin wannan. To haka sarkin musulmi daga Sokoto ya zo, Shehun Borno yana cikin wani uzuri ya turo da wakilai, Sarkin Bauchi ya turo da wakilai, sarki daga Kontagora, duka kusan daga sassan Najeriya wanda Allah ya sa ba su samu halartar zuwa ba sun zo. Sarakuna kusa tara suka zo daga jamhuriyar Nijar tare da Sultan na Damagaram da kuma manyan sarakuna. Duk wani alaƙa ce da ta nuna akwai alaƙa mai kyau, akwai fahimta mai kyau, kuma muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan zumunci da ake, Ubangiji Allah ya daɗa tabbatar da shi, kuma Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya.
Mai martaba Sarkin Gumel na da magatakarda mai kula da harkokinsa na ƙashin kai, wato private secretary a turance. Shi ma ya bayyana mana irin farin cikin da suke ciki.
Gaskiya alhamdulillah, mu dai tun da aka sa date na wannan abu da zamu yi na wannan anniversary, 45 years anniversary na mai martaba, gaskiya mu tun daga lokacin muke farin ciki, muke jin daɗi, muke kuma annashuwa, sannan muke shirye-shirye. So har Allah ya kai mu aka yi hawa yau 6 ga wata. Na farko dai mutunci, karamci da kyautatawa. Sannan kuma duk idan ƙasar rayuwar mai martaba, shi ba shi da abokin faɗa. Kowa yana zaune da shi lafiya, zuciya da in kai ma ba zuciya da kake zaune da shi ba, shi Allah ya gani, kuma yana zaune da kowa lafiya. Sannan kuma duk zumuncinsa ne da bai yanke ba da 'yan uwansa sarakuna da al'umma, shi yasa za ga idan abunsa ya taso ana cincirindo. Sannan kuma da yadda yake zaune da talakawansa, ba tsangwama, ba kyara, ba zalunci ba, kuma sa za ka ga kullum ana ƙara sansa, mutane suna ƙara ƙaunarsa. To alhamdulillah, mu dai ba abin da za mu ce musu sai godiya, godiya, godiya. Muna musu godiya. In ka duba wasu daga nesa ma suke, wasu za ga ma ba ma ƙasar suke ba, amma dalilin wannan abin suka bar, suka tsallake komai suka zo. So in ka kalli irin kamar su Sultan jiya da suka zo, su BP vice president da suka zo, su ai duk wasu abubuwa nasu suka kashe suka zo, saboda sun sanya alaƙa take tsakaninsu da mai martaba. Kuma al'umma su ma dai gaskiya alhamdulillah, wanda suka kawo mana ziyara, mu ba abin da za mu ce da su sai dai mu ce Allah saka da alkhairi, kuma Allah mai da kowa gidansa lafiya. Gaskiya sun mana kara, sun mana zumunci, sai dai kuma alhamdulillah an fita kunyar kowa. Duk wanda ya zo bai tafi, wanda dai suka tafi ba wanda ya tafi da korafi. Kowa yana Allah san barka, Allah maimaita mana.
Mai girma Mabuɗin Gwandu na daga cikin manyan baƙi da suka zo taya mai martaba Sarkin Gumel murnar cika shekara 45 a karagar mulki. Ya yi fatan alkhairi, kana ya bayyana mana irin alaƙar da ke tsakanin masarautar Gwandu da ta Gumel.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Ni dai sunana Alhaji Umar Aliyu, Mabuɗin Gwandu, daga jihar Kebbi. So alhamdulillahi, wannan tambayar da kai, wannan ɗan lokacin da muke da shi nan ba zai iya isa ba ni in gabatar da bayani cikakke game da dangantaka da take. So amma ai Hausawa sun ce ƙafa ba ta zuwa inda ba ta so. Kuma aka ce ko baka iya alheri ba, so ka wa mai yi maka. Mu mutanen ƙasar Gwandu, mai martaba Sarkin Gumel Yana da wani girma da wata daraja a idanunmu. To kuma wani abu ba zai yiwu a faɗe shi ba, amma sai dai a faɗi wanda aka yi kuma wanda yana cikin zuciya lokaci mai tsawo. Mai Martaba Sarkin Gumel a shekarar 1995, 1995, so lokacin da Allah ya wa Sarkin Gwandu na 18, Alhaji Haruna Rashid, rasuwa. So duk faɗin Najeriya, Sarkin Gumel ya riga kowane sarki zuwa Gwandu wajen ta'aziyyar shi. So don haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka riƙa shi uba masoyi da kana cikin wannan juyayi. An yi mutuwa ranar Alhamis, bana mantawa, bayan sallar isha'i. Aka yi sutura ranar, cikin daren aka yi. Amma ranar Asabar Mai Martaba Sarkin Gumel a Gwandu ya yi sallar Juma'a. So wanda kake cikin irin wannan period na ko yanayi na rashi, ka ga wani ya zo tun daga wata ƙasa ya zo ya jajanta maka. So ai wannan ba ƙaramar soyayya ba ce. To daga nan kuma aka ci gaba, aka ci gaba, ana yi, ana yi har zuwa yanzun nan. Duk wani abu ya same shi, ni ake turowa. To har ta kai ƙari da ƙarin Mai Martaba Sarkin Gwandu ya ce in sha Allahu duk sanda ya zo Jigawa zai yi ƙoƙari ya zo nan ya ga Sarkin Gumel, ya yi ziyara, su yi zumunci. So Allah ya sa kuma lokacin za a yi wani taro a Haɗeja. Sarki ce ai in ya taso zai zo nan Gumel, a nan za a yi sallah azahar, sai bayan azahar sannan zai isa Haɗeja. So aka taso a day kamin bikin. A nan muka zo a wannan ɗakin aka sauke sarki. Nan muka yi sallah, aka ci abinci, aka yi komi. To tun daga sannan kuma zumunci sai ya ƙara haɗuwa. Duk wani abu da za mu yi a Gwandu, in aka kawo takardar gayyata, Mai Martaba Sarki sai ya tura wakili. Su ma duk abin da za su yi sai sun tura, ko ni nake zuwa. So ka ga ai wannan abun ai ni na fi kowa jin daɗin shi. Tunda ni ne ake aikowa, kuma har Allah ya taimake mu, ya sa cikin iyawar shi da amincewar shi Mai Martaba ya shekara 45 yana sarki. Don haka in na zo Gumel ni gida na zo. Sai dai a ce ɗai ya hanya. Amma ni ba za a ce ya gajiya ya mi ya mi, tunda mutum ya zo gida za a ce a to ya hanya. So don haka Mai Martaba Sarki, Allah ya sani yana cikin ranmu, muna girmama shi kuma muna ƙaunar shi ta ban san ma yadda zan iya misaltawa ba. Yana da girma a wajenmu a Gwandu, kuma yana dai cikin masoya kuma makusanta wanda ake tare da su. So muna fata Allah ya ƙara mishi lafiya. Wannan shekarun da aka yi, Allah ya ƙara daɗo wasu.
Mai Martaba Sarkin Gumel, Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani, CON, ya naɗa sauran ƙabilu da suke zaune a ƙasar Gumel sarautun al'ummarsu domin a zauna lafiya.
Na Ifeanyi Augustine Egbuchilem, Optobi 1 of Gumel, Eze Ndị Igbo 1 of Gumel Emirate. Da ni da magoyan bayansa, magoya bayana, muna taya sarki fatan alheri dangane da abin da ya yi mun a Gumel. Ina zagaya duk nan arewa, ban taɓa gani sarki wanda ya riƙe mutanensa baki kamar da ya riƙe mu. Alhamdulillah, yau A Gumel, tun 1982 da na zo garin nan, ban taɓa ganin wani bambanci da Sarkin Gumel yake nuna bakin da ya zo. Saboda ranmu ya kwanta, rai bakin da ya zo Gumel ya kwanta, ya zaɓe mu daga Inyamiri zuwa Bayarabe zuwa Tibi, ya ba mu sarauta. Ya ce wannan ga sarautanku, wannan ga sarautanku, saboda zaman lafiya.
Ya mun samu ci gaba sosai a garin Gumel. Ni ɗin nan shaida ne da kamar yadda na gaya muku kan cewar a nan garin Gumel aka haife ni, na yi makarantar firamare, na yi sakandare, hallo na yi makarantar gaba da sakandare. Haka tabbas zan iya ainihin tabbatar muku da irin ci gaba da aka samu, musamman ma zaman lafiya. Wannan shine abu na farko wanda muke tunƙaho tun iyayenmu suna nan da ransu. Mu dai a Gumel, kai ko lakuci wannan dakuwa wannan ba taɓa mana ba a garin Gumel, Allah yana gani. Bisa jagorancin mai martaba Sarkin Gumel. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara sarki lafiya.
Baya ga sarakuna da hakimai da dagatai da 'yan siyasa, Gumel ta cika maƙil da jama'a daga wurare da dama. Mun ji ta bakin waɗansu da suka caɓa ado suka fito taya sarki murna.
Muna farin ciki da wannan rana da ta cika sarki, ma'ana na cika shekara 45. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske, mun zo farin ciki da nuna godiyarmu ga Ubangiji. Alhamdulillahi, mun gode Allah.
Sunana Ɗahiru Abubakar, na zo daga ƙaramar hukumar Malam Madori da ke ƙarƙashin masarautar Haɗeja. Na zo wajen wannan taya mai martaba Dr. Muhammad Sani murnar cika shekara 45 akan wannan gadon sarauta. Da fatan Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma mutanen da suka halarta, Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Matuƙa taro ya yi taro, sai dai wanda bai zo ya gani ba, amma dai ku 'yan jarida kun zo kun gani da idonku zahiri. Rabon da a yi irin wannan taro wanda na cikar shekara irin wannan tun na mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, sai wannan.
Sunana Aminu Lawan, kuma ni ɗa ne ga mai gidan wannan wanda aka zo taya shi wannan murna. Muna godiya ga Allah, ga jama'ar masarautar Gumel da duka jama'a da suka zo suka taru don taya mu wannan biki.
An haifi mai martaba Sarkin Gumel na 16, Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani CON, a ranar 12 ga Disamba ta 1942. Mai martaba sarki ya yi karatun firamare a Gumel daga 1948 zuwa 1953, kafin ya ɗora da makarantar Haɗeja Middle School daga 1953 zuwa 1956. Bayan karatu a makarantar Middle School a Haɗeja, mai martaba Sarkin Gumel na 16, Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani CON, ya zarce kwalejin Rumfa da ke birnin Kano, inda ya kammala a 1961, wato shekara guda bayan Najeriya ta samu 'yancin kai. Mai martaba Sarkin Gumel na 16 ya yi karatu a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya samu shaidar difloma a kimiyyar gudanar da mulki, ya kammala a shekarar 1963. Sarki ya koma ya yi babbar difloma a dai wannan ɓangare na gudanar da mulki, kuma ya kammala a shekarar 1970. Mai martaba Sarkin Gumel ya ci gaba da karatu inda ya garzaya Jami'ar Ohio da ke Athens, Ohio a ƙasar Amurka a shekarar 1972, inda ya karanci kimiyyar siyasa da diflomasiyya. Ya kammala digirin digirgir ɗinsa a shekarar 1978. Mai martaba Sarkin Gumel ya taɓa siyasa, amma kafin nan ya yi aiki da hukumar gundumar Gumel, wato Gumel Native Authority, daga shekarar 1961 zuwa 1963. A shekarar 1964, mai martaba ya shiga aikin hukumar shige da fice, inda aka tura shi Gamboru Ngala a jihar Borno. Mai martaba Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani CON ya samu ƙarin girma a shekarar 1972, inda aka naɗa shi babban jami'in gwamnati mai kula da shiyyar Kazaure, jihar Jigawa a yanzu. A shekarar 1978, sarki ya shiga siyasa, ya yi takarar sanata a jam'iyyar GNPP. Sai dai Allah bai ida nufi ba, sai aka yi haɗaka tsakanin GNPP da jam'iyyar PRP. Wannan haɗaka ta sa aka zaɓi mai martaba ya zama kwamishinan yaɗa labarai, harkokin cikin gida da raya al'adu a tsohuwar jihar Kano. A matsayin kwamishina a wancan lokacin, Da Mai Martaba Sarkin Gumel na 16 ya riƙe tsakanin shekarar 1978 zuwa shekarar 1980, ya yi abubuwa na a zo a gani, ya taka rawa wurin kafa jaridar Triumph da assasa gidan talabijin na CTV 64, wato ARTV a yanzu. Kana ya yi namijin ƙoƙari wurin faɗaɗa Rediyo Kano. Yana tsaka da gudanar da aikinsa a matsayin kwamishinan yaɗa labarai, harkokin cikin gida da raya al'adu a tsohuwar jihar Kano, sai Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa a shekarar 1980. Dole sarki ya haƙura da wannan aiki, ya dawo gida ya zauna, aka naɗa shi Sarkin Gumel na 16, ya gaji mahaifinsa. Kasancewarsa matashi, mai ilimi kuma wayayye, gogagge, ɗan boko daidai da zamani, ya zo da sauye-sauye a tsarin gudanar da mulkin masarautar Gumel, ta yadda tun daga wannan lokaci ya buɗe ƙofar ganawa da jama'arsa, aka samu ci gaba mai ɗorewa. An gudanar da bikin murnar cikar Mai Martaba Sarkin Gumel na 16, Alhaji Dr. Ahmed Muhammad Sani, mai lambar girmamawa ta CON, cika shekaru 45 a karagar mulki ne dai a lokacin yana da kimanin shekaru 83 a duniya. Ranar 5 da kuma 6 ga Disambar shekarar 2025. Muhammad Awal Suleiman da na shirya, na tsara, na gabatar kuma na karanto nake cewa Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Kai. Amin sarki. Amin sarki.
Muhammad Awal Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa Allah ya ƙara wa sarki lafiya.